Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare wallafar Binta Umar Abbali. Amina da ƙawarta Lariya gurfani suke a gaban Malam Atiku wanda suke kira da Malam na zaure. Zane-zane yake yi a jikin wani yashi da ke cikin wani fefe. Ya ɗago kansa yana kallon su tare da faɗin, na san abin da yake tafe da ku, amma na ga kamar kuna so ku faɗa min da bakin ku, to ina sauraron ku. Lariya ta zunguri kafar Amina da kanta yake sunkuye. Dalilin yau ne karan farko da ta fara zuwa gurin malami. Malam na zaure ya ce, ina sauraron ku. Murya na rawa Amina ta fara magana kamar haka. Malam, ni dai na zo gurinka ne domin ka yi min taimako akan mijina. Malam ya yi murmushi tare da faɗin, duk na san komai, dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta koki. Kin zo inda za a taimaka miki, yanzu ya sunan mijin naki? Amina ta sauke ajiyar zuciya tana ji a jikinta ta zo gurin da za a yi mata maganin Auwalu. Ta ce, ranka ya daɗe, sunansa Auwalu. Malam ya fara zane a jikin yashin, minti 2 ya ɗago kansa babu walwala ya ce, wannan mijin naki ɗan taurin kai ne, aiki zai yi wuya a kansa, amma yanzu zan baki wani turare ki yi amfani da shi yau ɗin nan. Matuƙar ya shaƙi ƙamshinsa, to wannan bazawarar tasa da na gani a cikin dubana za ta zama kamar jaɓa, domin duk sanda ya kusance ta zai ji tana warin jaɓa ne, ke kuma idan ya kusance ki sai ya ji kina ƙamshi mai daɗi. Za mu shawo miki kansa da addu'a, kar ki damu kin ji. Ya faɗa yana girgiza kai yana ci gaba da zane-zane a cikin yashin. Amina ta ce, nawa ne abin sadaka? Shiru yayi na minti 2 ya ce, abin sadaka za ki ba da 20,000 Amina, domin turaren nan nema ana kawo min shi ne daga birnin Sin. Akwai aljanin da nake sawa ya kawo min, kin ga kuwa dole shi ma a yi masa hidima. Amina ta kalli Lariya da ke gyaɗa kai ta ce, gaskiya ne malam, insha Allahu za mu bayar in dai aiki zai yi. Amina ta fara in'ina jin kuɗin da malam ya faɗa, bakinta na rawa ta ce, malam a yi min sauƙi in ba da 7,000. Kafin ta ƙarasa ya katse ta da sauri ya ce, Amina, akwai abin da na ɓoye ban faɗa miki ba. Wato Amina, idan kika tsaya wasa to sai dai ki ji buɗa a cikin gidanki ana cewa ki matsa za a shigo da amarya. Ina mai tabbatar miki da cewar mijinki na shirye-shiryen kai kuɗin aure wallahi. Dafe kirjinta ta yi tana kallon malam ɗin, bakinta sai motsi yake yi. Tana cikin tashin hankali ta kasa magana ma. Lokacin ne kuma Lariya ta fusge jakar hannunta ta zuge zip ɗin, kuɗin ciki ta zaro ta hau lissafawa. 17,000 ne, haka ta lissafa cas ta zube a gaban malam ta ce, malam gashi nan a yi haƙuri don Allah, abin da yake cikin jakar kenan, a taimaka mana. Malam yayi wani munafikin murmushi ya ce, kar ki dami yarinya, za a taimaka insha Allah. Dama mu ai kullum cikin taimako muke. Amina dai ta yi shiru tana jin su suna magana. Kafin su yi masa sallama suka miƙe. Yana ƙara jaddadawa Amina cewa yau ta nemi Auwalu ya kasance da ita, ana so ne ya shaƙi wannan ƙamshin turaren yanda ya kamata. Ta ce, insha Allahu malam. Sallama suka yi masa sannan suka fita. Sun kusa fita titi Lariya ta yi salati tare da faɗin, Amina, na manta jakata a zauren malam. Amina ta ce, sai ki je ki ɗauko tunda kin san kin yi min kankat, babu ko sisi a jakata, har kuɗin adashin mutane na yau kin haɗa kin bawa malam. Allah dai ya sa aikin yayi, domin wallahi lamarin Auwalu na bani tsoro. Lariya ta ce, aiki zai yi insha Allah, ke dai kawai ki yanda malam ɗin ya ce miki. Amina ta nemi ƙofar wani gida ta zauna akan dakali tana jiran dawowar Lariya. Shi ko Atiku kuɗin ya lissafa tsaf ya zira a cikin aljihunsa yana faɗin, lallai yau na fito a sa'a. Wai 17,000, ai gida zan shiga wallahi na tashi, yau akwai cin gasasshiyar kaza. Sallaman Lariya ce ta katse masa maganar da yake yi, kallo ya bi ta da shi ta yi masa tsaye kerere a kansa, hannu ta miƙa masa tana faɗin, ba ni rabona. Dariya yayi yana nuna ta da hannu ya ce, Lariya, wallahi ke da kuɗi kamar mayya, na ɗauka ai jakar kika zo ɗauka ki tafi. Hararsa ta yi tare da faɗin, lallai Atiku ka raina min hankali, wato ma kana nufin zan kawo maka kwastoma a banza kenan, ai ina sane na bar jakar saboda na san halin Amina, duk son kuɗi na tafi ni. Dariya saka sheƙe da ita duka soso biyun. Shi ko Alhaji Badamasi babu sallama ya shiga gidansa, shiru suna ɗaki, labulen ɗakin ya ɗaga yana yamutsa fuskarsa, ɗakin duhu babu haske ko na kwabo. Hajara ta ji motsi da sauri ta miƙe zaune, muryarta na rawa ta ce, wane ne? Ubanki ne, ya faɗa a fusace. Hajara ta yi saurin miƙewa tsaye, jikinta na kyarma ta ce, sani da zuwa, ka yi haƙuri, bacci ne ya ɗauke ni wallahi.
Ya matsa fuskar sa yayi ya shigo cikin ɗakin, torchlight ɗin wayarsa ya kunna yana kallon ɗakin a yamutse. Yaran suna kwance akan wata 'yar yamutsatsiyar katifa, sauro sai cizon su yake yi, da ƙyar ma suka yi bacci saboda yunwa. Sai ta shiga makota ta samo musu abinci sannan suka lamusa suka kwanta. Sai da ya gama kallon su sannan ya saki labulan ya fita ba tare ya ce komai ba. Ɗakinsa ya buɗe ya shiga, babu abin da babu na more rayuwa, TV ma ta bango ce, ga wata shirgegiyar katifa a kwance a gurin. Ƙofar da ke waje ya buɗe yana kallon yanayin unguwar. Wani matashin saurayi ne ya zo wucewa, kiransa ya aike shi domin ya siyo masa fetur, da sauri ya karɓa ya tafi, shi kuma ya buɗe garejin da yake aje motarsa. Katon janareto ya fito da shi, saurayin ya kawo masa man ya juye tare tashin janareton ya koma ciki. Hajara ya gani zaune akan kujera a ɗofane, kamar ka ce kyatta gudu saboda tsoro da fargaba. Wata irin tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Me haka? Kin shigo min ɗaki kina wari, fitar min daga ɗaki maza ki je ki yi wanka ki zo ina neman ki." Hajara ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin. Tsaki ya ja ya buɗe ban ɗaki ya shiga domin tsarkake jikinsa. Saboda dawowarsa kenan daga gurin sabuwar yarinyar da yayi, bai tsaya ya shirya ba ya nufo gida. Ji yayi yau Hajara kawai yake son kasancewa da ita domin ya san yarinyar ba daga nan ba. Kawai dai son zuciya ne irin nasa yasa yake neman matan banza. Wanka ya fito ya zura jallabiya, zama ya a gefen katifarsa ya janyo ledar da ya shigo da ita. Kaji ne guda biyu da soyayyar doya da kwai. Gefe kuma ga ledar lemo nan, ya ɗauki ɗaya yana buɗe murfin. Hajara ta shigo, kallonta yayi ta zo ta zauna kusa da shi. Tsaki ya ja ya fara cin kazar yana kurɓar lemon. Hajara sai haɗe yawu take yi, Alhaji Badamasi ko kallonta bai yi ba, sai da ya gama cinye tsokar jikin kazar sannan ya bar mata fata da ƙashi da sauran doya wacce bata fi guda biyar ba. Ya tura mata gabanta yana sakin wata shegiyar gyatsa. Hajara babu kawaici da jin ciwon abin da ya yi mata, ta janyo ledar ta fara ci har da ƙashin da ya tsotse sai da ta taune shi tas. Alhaji Badamasi ya dinga hararta yana jin tsaki, ita kuwa sai saɗe hannu take yi. Cikin tsawa ya ce, "Dala malama ki bari haka mana, ki ɗauke ledar ki fita da ita, kin kama kashi kina tsotsa kamar wata mayya." Cikin yaƙe ta ce, "Alhaji kenan, dole in tsotsi kashi, kusan wata 6 rabona da na tsotsi kashin kaza." Domin katse ta yayi ta hanyar faɗin, "Ni ba surutu na tambaye ki ba, kawai ki je ki dawo, yau soyayyar ki nake buƙata." Hajara ta washe baki cikin jin daɗi ta miƙe tana faɗin, "Bari in dawo Alhaji." Fita ta yi daga ɗakin da sauri, shi kuma yake shingida yana jiran dawowarta. Hajara sanye take da wata ƙaramar riga mai hannun shimi, ta ɗaura zani a ƙasa sannan ta zara hijabi, jikinta sai rawa yake yi. Ta ɗan shashafa humra a jikinta ta yanda ba zai ji ɗan waruwar ba. Tana fitowa daga ɗakin ta ga Shahida zaune tana sosa jikinta har ta soma kuka tana faɗin umma na. Zama ta yi a gefen katifar ga ɗakin da duhu. Yarinyar ta riko da hannunta tana faɗin, "Kwanta kin ji, ko za ki yi fitsari ne?" "A'a umma, sauro ne yake cizo na." Yarinyar ta faɗa murya tana rawa ta ce, "To bari in kaɗe miki kin ji? Ki kwanta ki baccinki." Yarinyar ta kwanta tana limshe idanuwanta. Hajara ta ci gaba da dan bubbuge musu sauran. Minti 10 Alhaji Badamasi ya ji shiru bata dawo ba. Ya miƙe ransa ɓace ya fita yana faɗin, "Wai me wannan yar iskar matar ta tsayayi ne?" Yana ɗaga labulen ɗakin ya ce, "Wai Hajara, uban me kika tsayayi ne?" Muryar ta na ɗan rawa ta ce, "Kaga ina shirin zuwa Shahida ta farka, shine na tsaya nake lallaɓa ta, ka san yanayin jikin nata." Ransa a ɓace ya ce, "Da ke da Shahidan kun ci ubanku, ni zaki shanya? Wato Shahida ta fi buƙata ta ko? Ina ganin jikinki ne yake miki ƙaiƙayi, wallahi idan baki wasa ba sai na zane miki jikinki a daren nan." Hajara ta ce, "Kayi haƙuri, gani nan zuwa yanzun nan." Sakin labulen yayi ya bar gurin rai a ɓace, sai ta ji Shahida ta daina motsi sannan ta lallaba ta fita daga ɗakin. Yana kwance shame-shame akan katifar ya turo katon cikinsa gaba. Suna tsaka da gudanar da soyayyarsu ne suka ji kukan Shahida ta zo tana buga musu ƙofa tana faɗin, "Umma na, ciki na ciwo." Kuka sosai yarinyar take yi. Hajara ta san in dai Shahida na irin wannan kukan to jikinta ne ya motsa, musamman idan tana faɗin cikinta jikinta na ciwo. Sai ta fara roƙon Alhaji Badamasi akan ta je ta duba yarinyar da ke kuka. Ai bai ma san tana yi ba, shi kam kiran sunan Ladi kawai yake yi. Hajara takaici biyu ne ya dame ta. Na farko yana auratayya da ita amma yana kiran sunan wata. Hawaye masu tsananin zafi suka fara gudana a fuskarta. Alhaji Badamasi kam abin da yake gabansa kawai yake aiwatarwa, san bai damu da kukan da yarinyar take yi ba. Hajara hankalinta ya tashi ainin, tsoro take yi kada ciwon yarinyar nan ya tashi. Alhaji Badamasi bai bar Hajara ta fita gurin yarinyar nan ba har sai da ya kammala abin da yake yi. Hajara ta tashi duk jikinta yayi tsami.
Ta buɗe ƙofar, lokacin yarinyar har ta fita daga hayyacinta, tana kwance a bakin ƙofar ɗakin tana wani irin nishi. Hankali a tashe ta rungume ta tana kuka, sai kawai ta ga idon yarinyar ya kakkafe, duk jikinta ya saki. Da sauri ta shigar da ita ɗakin tana faɗin, "Alhaji, tashi ka ga abin da Shahida take yi." Miƙewa ya yi zaune, fuskarsa a haɗe, ya daka mata tsawa ya ce, "Fice min da ita daga ɗaki ko kuma yanzu nan na ɓata miki rai. Ni za ki mayar sakarai? Ki je ki ƙarata da ita mana." Hajara ta rungume Shahida a jikinta wacce ta zama kamar gawa. Kuka take yi sosai ta fita daga ɗakin. Hijabinta ta sako ta nufi ƙofar gida. Alhaji na jin alamun buɗe ƙofar ya miƙe da sauri ya fita, ture ta yayi ta faɗa a gurin. Waje ya fita ya rufe gidan ya dawo cikin gidan yana jin tsaki yake faɗin, "Wannan yarinyar mai masifar cin kuɗin tsiya, gwara ta mutu kawai na huta." Ɗaki ya shiga abinsa ya rufe ƙofa ya bar Hajara na kuka cikin tashin hankali. Shahida ta zama kamar gawa a hannunta. Aliya da Altina kuwa suna cikin adaidaita sahu. A hankali Altina ta ce, "So nake kawai mu je gida domin na ga yau wani irin arziki Allah ya yi mana." Aliya ta ɗan harare ta tana nuna mata direban babur ɗin da hannunta. Atine ta rufe bakinta da hannunta tana ‘yar dariya. A bakin layinsu suka sauka, Aliya sai ƙara makale jakar take yi a hammatarta. Suna isa gida suka tarar yana nan inda suka bar shi. Ɗakinta ta buɗe da sauri suka zube a kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Jiki na rawa Aliya ta fara zazzage kayan jakarta. Atine ta kurma wani uban ihu. Tsaye ta miƙe tana tsallan murna tana faɗin, "Wayyo daɗi, arziki ya zo, arziki ya zo gida, Allah mun gode maka, talauci ya ƙare." Tsabar farin ciki ne ya hana Aliya cewa komai, kawai ta zuba wa gwalagwalan da ke gabanta idanu tana kallo. Wani irin daɗi na ƙara ninkuwa a zuciyarta. Tana ji a cikin zuciyarta ta gama arziki, ta san gwalagwalan nan ba ƙaramin nauyi ne da su ba. Ta riga da ta gama yanke hukuncin abin da za ta yi da kuɗin idan ta sayar da su. Atina ta ce, "Yanzu yaya za mu yi da su? Aikin san dai ba za ki yi gangancin sanya koyara a cikinsu ba ko, saboda gudun ɓacin rana. Kawai mu sayar mu karɓi kuɗaɗenmu. Ni wallahi har na fara tunanin tafiya Dubai in fara sare-sare. Na san ba ƙaramin kuɗi za mu ja ba." Aliya ta yi mata wani irin kallo tana yamutsa fuska ta ce, "Lallai Atina baki da hankali. Wato kina nufin mu sayar mu raba kuɗin kai ɗaya? Lallai baki da hankali." Atina ta ɓata fuska sosai ta ce, "Ban gane me kike nufi ba Aliya." Taɓe bakinta ta yi ta ce, "Zan siyar da su, zan raba kuɗin ne kashe uku, in ɗauki kaso biyu in baki kaso ɗaya." Atina ta buga kujerar da ke gefenta a hautsane ta ce, "Wallahi baki isa ba Aliya, kuɗi daidai za mu raba su." Girgiza kai Aliya ta yi ta ce, "Ni da kewaye gwanin fasaha da basira gurin harkar, ke dai fa 'yar kallo ce kawai. Idan da tsautsayi an kama ni guduwa zaki ko kuma ki ce ba tare muke da ke ba, na san halinki, saboda haka ki daina tada jijiyar wuya, wallahi kashi ɗaya zan baki a ciki. Wallahi kaso ɗaya zan baki a ciki." Atine ta ga Aliya na neman ta raina mata hankali ta miƙe a fusace, mayafin jikinta ta cire tana nuna ta da hannu tare da faɗin, "Aliya, sharri na yafi naki, billahi lazi ki yarda kawai mu raba kuɗin nan daidai. Idan ko baki yanda nace ba to sai na yi miki rashin mutuncin da baki yi tsammani ba." Aliya ta fara haɗe gwalagwalan tana faɗin, "Kin daɗe baki yi min rashin mutunci ba Atine, mu zuba mu gani." Kafin ta ƙarasa suka ji alaman motsi a cikin gidan, da alama an shigo basu ji ba, suna can suna hayaniya. A matuƙar gajiya Amina ta isa gida, dama tun a mota suka rabu da Lariya, yaranta ta je ta ɗauko a makota, ta buɗe gidanta ta shiga, ko zama bata yi ba ta ji sallama. Ta ce kowace ce ta shigo. Maman Walid ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Amina sai ta kusa sakin fitsari ganin Maman Walid. Shafta manta yau ne ranar karɓar kuɗin adashinta. Cikin inda inda ta ce, "Maman Walid, zauna don Allah, ni ma kin ga yanzu nan na dawo daga unguwa, wallahi duk na gaji." Maman Walid ta ce, "Ai fa shi yasa na yi ta aike yara sai su ce ba kya nan, na ɗauka ma ƙaryar yara ce, shi da nace bari in zo dai da kaina in gani, ashe da gaske ne. Wallahi a matsayi nake da kuɗin nan, ki shiga ki lissafo min in tafi domin bai san na fito ba." Amina ta ce, "Maman Walid, bari in yi sallah sai mu yi magana ta fahimta." Jin abin da Amina ke cewa ne yasa Maman Walid miƙewa tsaye tana faɗin, "Haba Amina, ni da nace miki akan hanya nake shine zaki ce in tsaya ki yi sallah? Na faɗa miki fa mijina bai san na fito ba." Jiki a sanye Amina ta zauna akan hannun kujera tana kallon Maman Walid ɗin da jikinta ya soma bata akwai matsala. Amina ta ce, "Maman Walid, ki yi haƙuri don Allah, wallahi kuɗin nan ba su haɗu ba. Kin san haɗa dashi da su Maman Nafisa bala'i ne, wallahi zubi huɗu ake binta har yanzu bata bayar ba. Shi yasa ma na ce in zan ƙara buɗe wani ba zan yi da 'yan gidansu ba saboda suna min wasa. Ki yi haƙuri don Allah, insha Allahu zuwa Asabar zan haɗa miki kuɗinki." Maman Walid ta ce, "Gaskiya Amina baki kyauta min ba wallahi. Sai da karɓar kuɗi ya zo kaina sannan zaki yi min haka, da sassafe kike min aike in ba da kuɗin adashi, wata rana ma mijina bai fita ba kike Aika min, amma tsabar baki da mutunci shine zaki wani lauya maganar ki ce wani maman Nafisa kike bi kuɗi. To yanzu zan je gidan maman Nafisa in ji daga bakinta. Wallahi idan ba haka ba ne to ki shirya zuwa na gobe. Duk inda kuɗi na suke ki je ki samo min kayana. Amina ta ce kin ga maman Walid, ba fa za ki zo har cikin gidana kina ƙoƙarin gaya min magana ba. A fusace maman Walid ta ce an faɗa miki maganar aike kika jawo a faɗa miki, ni dai na faɗa miki, wallahi ki tanadar min kuɗi na zuwa gobe ko kuma mu kwashi 'yan kallo da ke. Maman Walid na gama maganar ta fita daga ɗakin tana mita. Shiru Amina ta yi, duk takaici ya ishe ta, ga wata irin bakar yunwa da take ji. Haka ta tashi ta je ta ɗauro alwala ta zo ta haɗa sallar azhar da la'asar, ko addu'a ba ta yi ba, ta miƙe daga inda take ta fita tsakar gida. Ta tadda ƙaramin yaron ta yayi kashi, duk yayi dama dama da jikinsa da gurin gaba ɗaya. Zaginsa ta hauyi tana dangure kansa, sannan ta yi masa tsarki ta zo ta dangure shi a ƙasa tana faɗin zauna nan, ni ba zan zauna hidimar ku ta kashe ni ba. Kuka yaron yake yi ko kallonsa ba ta yi ba. Ta nufi kicin, kurfoti ta ɗauko ta karkaɗe tokar, wata leda biba ta ɗauko ta zazzage diddigar gawayi, sannan ta sanya ledoji da ashana ta kunna wutar. Kafin minti 10 wuta har ta haɗu, ta zubo ruwa a cikin tukunya ta ɗora a kai. Fitowa ta yi daga kicin ɗin har lokacin yaron kuka yake yi, yayarsa na yi masa wasa. Amina ta shige cikin ɗaki tana faɗin idan kukan jini za ka yi sai dai ka yi, wallahi ba zan zauna ka yi ta tsotse ni ba domin ubanka bai bani na ci ba. Shinkafa 'yar Hausa ta ɗebo cikin wani farantin silba ta fara tsincewa. A zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ƙarshen Auwal ya zo, domin idan har ta mallake shi sai ta ba shi kashi. Shi yasa take sauri ta gama girki ta shirya jikinta, yau sai ta san yadda ta yi ya kasance da ita kamar yadda malamin zaure ya umarce ta. Ita ko Ladi ta rikirkita Faruk lissafi da salon da take siya zuciyoyin maza abokanan ashararancinta. Sosai ya shiga damuwa sakamakon jinta a jikinsa. Ta rungume shi sosai. Da sauri ya ture ta, ya zabga mata mari yana nuna ta da hannu ya ce, wallahi ki kiyaye ni, yar iska kawai. Ita kam Ladi kowa jikinta kawai sai ta koma kan kujera tana ci gaba da danna wayarta. Shi kuwa ɗaki ya shiga cikin tsananin damuwa da abin da yarinyar nan ta yi masa. Saboda haka Hafsa na shiga ɗakin ya rufe ta da faɗa. Ita kuma sai haƙuri take bashi, ko alama bata kawo komai a ranta ba. Amina tsaf ta kammala girkin ta, shinkafa da wake ta dafa da mai da yaji, ta zubo a plate ta zauna a tsakar gida tana ci tana shayar da yaron nan. Gefe guda kuma tana tunanin abin da zai faru tsakaninta da Auwalu. Wanka ta yi, ta shirya jikinta sosai cikin wata ƙaramar riga da dogon wando. Sam Amina ba ta da wata ƙira ta jan hankalin ɗa namiji, shi yasa Auwal yake mata iskanci san ransa. Ɗaki ta shiga ta buɗe durowa ta gefen gadonta, wani abu ta ɗauko a ɗaure a leda ta fito tsakar gida. Kofi ta ɗauko a kicin ta kwance ledar ta saka cokali ta ɗeba abin ta zuba a kofi. Madara 'yar 30 ta zuba tana juyawa, bayan ta shanye ne ta buɗe wata ƙaramar jarka ta kafa kai tana sha. Sosai nake kallon jarkar nan. Na gane tabbas Amina dai tana kintsa jikinta ne kafin Auwal ya shigo. Turaren gurin Malam Atiku ta ɗauko ta turara a jikinta lungu da saƙo. Sannan ta goga sauran turarurrukan ta zauna a kan kujera tana jiran dawowarsa. Yaranta kuwa da sun yi motsi za ta dake su tana zagin su, dole suka yi bacci saboda izayar da take musu. Karfe 10 saura ta jin motsinsa, da sauri ta miƙe zaune tana matsatsaka idanu domin har bacci ya soma ɗaukar ta. Auwalu ya shigo cikin ɗakin cike da nishaɗi domin yau Zuwaira ta faranta masa rai sosai. Yana shiga cikin ɗakin ya ji wani mugun ƙarni ya bugi hancinsa, ya yi sauri ya rufe fuskarsa, zuciyarsa na tashi. Amina ta ƙaraso gurinsa kamar gaske tana masa sannu da zuwa. Kallonta yake cike da mamaki ya ce, wannan wani irin wari ɗakin yake yi? Gaban Amina ne ya faɗi jin abin da yake cewa, ta ce Auwalu, wari kuma? Ni fa bana son haka. Tsaki ya ja da sauri ya shige uwar ɗakinsa domin yadda wari da ƙarnin ke fita daga jikinta ya so mu sanya masa ciwon kai. Bin bayansa ta yi da sauri tana faɗin ka fito ka ci abinci yau na aje maka. Ya ce ki ci kayanki, ni ciki na a cike yake yanzu babu abin da nake so na yi sai bacci. Zama ta yi kusa da shi yana ƙoƙarin rage kayansa. Sauran matsawa yana toshe hancinsa ya ce, wai Amina, wani irin ƙarni jikinki yake yi ne? Muryar ta na rawa ta ce, haba Auwalu, ƙarni fa kace ina yi, in yi wanka in fesa turare sannan ka ce ina ƙarni saboda tsabar shiga haƙi. Ya ce, kar ki kuskura ki kara matsowa inda nake, idan ba haka ba sai na yi mugun ɓata miki rai. Amina ta miƙe tsaye cikin jin haushin wulakancin da yake mata ta ce, Auwalu, baka isa ba wallahi, ni ma yau a buƙace nake da kai. Shi yasa na kimtsa kaina, amma saboda tsabar rainin hankali zaka ce wai ina ƙarni. Allah yau komai abunka sai ka sauke haƙƙinka. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.